Assalamu alaikum masu bibiyar mu a wannan tasha ta Arewa Package TV, tasha da take kawo muku labarai akan fitattun jaruman Kannywood. Tashar Arewa Package TV ta kawo muku ɗan takaitaccen tarihi akan yadda jaruma Hadiza Gabon, wacce a da malamar makaranta ce kafin kasancewarta a matsayin fitacciyar jarumar Kannywood. Amma idan wannan shine zuwanka na farko shafin mu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Hadiza Aliyu Gabon ɗaya daga cikin fitattun jaruman Kannywood da ake ji da su. An haifi jarumar a ƙasar Gabon a shekarar 1989. Jarumar ta kammala karatunta na firamare da sakandare duk dai a cikin ƙasar ta Gabon. Ta yi fice a masana'antar Kannywood a shekara ta 2009. Cikin jerin fina-finai da jarumar ta yi fice sun haɗa da fim ɗin 'Yar Maye, Fataken Dare, Artabu, Basaja da kuma Indan Ƙauye. Sannan jarumar tana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suke fitowa a cikin fina-finan Nollywood, inda a yanzu haka ta fito a cikin fim ɗin Lagos Real Fake Life. A shekara ta 2016, jarumar ta ƙirƙiri gidauniyar H Gabon Foundation. Wannan gidauniya tana taimakawa mutane mabukata da gajiyayyu. Jarumar ta samu kyaututtuka da dama da suka haɗa da gwarzuwar jarumar Kannywood a shekara ta 2013, sannan ta ƙara samun kyautar 'yar wasa mafi kyau a shekara ta 2014. Kafin shigowarta a cikin masana'antar Kannywood, ta kasance malamar makaranta inda ta koyar da yaren Faransanci a wata makaranta bayan da ta kammala karatunta na difloma. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.